Nan kasuwan Ngurore kenan da ke ƙaramar hukumar Yola ta Kudu, ɗaya daga cikin kasuwanni mafiya hada-hadan dabbobi a Adamawa. Wannan Laraba ita ce kasuwa ta ƙarshe kafin babbar sallah. A bisa al'adar kasuwan, a wannan lokaci takan cika ta batse da raguna da masaya. Amma a wannan shekara dillalai ne suka cika kasuwan, amma masaya kam sai dai jifa-jifa.
To, kasuwan bana dai alhamdu sai dai mu gode wa Allah, ga dabbobi babu ciniki don babu kuɗi a hannun mutane. Duk wanda ya zo tambayi farashi ragon, ka nuna masa sai ce ya yi tsada.
'Yan kasuwan sun bayyana tsadar ciyarwa na daga cikin dalilan da suka sa ragunan suke ƙoƙarin su gagari kundila.
Abincin dabbobin yake tsada. Buhun dusan da aka saya 4,000 bara yanzu shine 12,000. Babban buhu ya kai 25,000. Kowa tana kai 15,000, 16,000. In mutum ya sayi rago 150,000 bara, bana in ya zo ya same shi ɗari, zai ɗauka kamar yadda ya same shi bara, haka zai je ya same shi. To, tun da abinci ya yi tsada, dole ne zai same shi akan 180, 170.
Hausawa na cewa idan hagu ta ƙi a koma dama. Wannan shine matakin da al'umma suka ɗauka na haɗa kuɗaɗensu domin sayan shanu, tunda ragunan sun zama sai masu uwa a gindin murhu.
Za mu iya cewa alhamdulillah, godiya tabbata ma Allah. Ga mu dai kasuwa a cike, ana sayan kaya sosai. Masaya na waje da ciki duk an zo an haɗu a cikin kasuwa, sannan kuma farashi yana nan daidai.
Ga masu saya, wannan sauyi ya zama wajibi tunda suna fatan samun ladar wannan ibada.
Duba da yanayin yadda raguna suke tsada, so shi yasa muka ce to bari mu haɗa mana mu kaɗan daga ciki wanda ba za mu wuce ƙa'ida ba, mu haɗa mu sai shanu sabida mu yi layya da shi.
Duk wata ibada tana buƙatar sahalewar addinin Musulunci kafin ta zama karɓaɓɓa. Ko addinin Islama ya amince da wannan nau'i na layya na haɗin gwiwa?
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce lalle za a iya haɗaka akan abin da ya shafi shanu mutane bakwai. Mutane bakwai za su iya haɗaka daban-daban. Raƙumi kuma alal aƙalli daga raƙumi daga mutane guda 10 ya yi sama. Mutane 10 ko 11 ko 12, duk da akwai masaba da suka tafi ma akan mutane 12 ake so su yi haɗaka wajen siyan raƙumi, wato su yi musharaka, bi ma'ana wajen rabawa dangane da abun da ya shafi dabban. Kuma idan suka yi haka ɗin, lalle za su samu lada kamar wanda ya yi layya dukkaninsu kowanne daga ciki.
Duk da matsin tattalin arziki da ke shafar rayuwar jama'a wanda ta tilasta musu sauyin hanyar yin layya, amma ma'anarta ta ibada na ci gaba da zama ɗaya a zukatan al'umma. Ahmad Alhassan, Yola, RFI Hausa.
RFI.